بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu, wanda ya ja kwananmu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Litinin 14 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1442, wanda ya daidai da 26 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Jimeta, Yola, jihar Adamawa, tare da 'yan uwa da malamanmu da iyayenmu da jagororinmu da 'ya'yanmu a cikin wannan majalisi mai albarka, wanda ba mu gushe ba a cikinsa muna ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙoƙarin haskakuwa da hasken littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya saukar da shi domin ya zama haske maganin duhu. Yau ma kamar yadda muka saba, shugaban majalisinmu shine mai girma gwamna Alhaji Umar Fintiri, Alhaji Ahmad Umar Fintiri, gwamnan jiha mai albarka, jihar Adamawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa jagoranci, ya ƙara masa agaji. Bayan haka akwai ɗan uwa Abu Abdallah, Malam Dakta Magaji Fadlu Zarewa, wanda ya kawo mana ziyara a wannan majalisi, ɗaya daga cikin 'yan uwa masu albarka masu ƙoƙarin haskaka ma mutane hanyar Allah ta sanadiyar ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da shi. Muna masa fatan alkhairi, muna masa godiya, Allah saka da alkhairi. Idan ba a manta ba 'yan uwa, a majalisin da ya gabata, a majalisi na 13 kenan, ba mu gushe ba muna ƙoƙarin haskakuwa da hasken ayoyin surar haske, Suratun Nur. Daga cikin manyan darussan da bawan Allah zai samu a ƙarƙashin wannan suna na wannan sura mai albarka, da kaji ana cewa Suratun Nur, Suratun Nur, haske haske, to ana so fa kai ma kai ƙoƙari ka haskaku da hasken ne. Ma'ana duk da ka karanta aya ɗaya, aya biyu, aya uku, kana gaba, hasken da kake samu yana ƙaruwa. Zuciyarka tana ƙara haskakuwa, ƙwaƙwalwarka tana ƙara faɗi da fahimtar abubuwan da jiya baka fahimta ba saboda wani duhu da ya disashe wani ɓangare na ƙwaƙwalwar. Amma yanzu da ka haskaku da wata ayar, sai a hasken ya ƙara bayyana, sai kuma fahimta ta ƙaru. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da haskakuwa da hasken wannan sura mai albarka da kuma littafin Allah gaba ɗaya, wanda shi ma daga cikin siffofinsa da sunayensa akwai wannan kalma ta haske mai haskakawa, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Na'am, ala ina muka kwana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Ina ganin saboda mu ba masu tambayoyi haƙƙinsu, tambayoyin suna da yawa sosai. In muka tsallake ɗaya biyu ba mu karanta ba yau, za a ƙara samun kwantai da yawa. Bari mu ɗan waiwayi ɗaya biyu a gurguje. Akwai tambayar da take farko wanda take cewa, ko mai ita yake cewa, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Malam, ga tambaya ta kamar haka: wani bawan Allah ne ya fara azumi, sai ya kwanta rashin lafiya, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Za a biya masa wanda ake binsa bashi ne, ko duk wata za a biya masa? So da farko dai muna addu'a wannan dan uwa ko makusancin naka da ya rasu, Allah ya masa gafara, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, mu kuma Allah ya raya mu rayuwa mai albarka, in ya tashi karɓar rayuwar mu ya karɓe mu a hali mafi kyau. Ansa akan wannan yana da alaƙa da yanayin rashin lafiya ne. Idan mara lafiya ya kasance ya yi jinya a cikin Ramadan, to rashin lafiyarsa za a iya kasa ta gida biyu. Ko dai ta kasance ciwo ne wanda ba a tunanin warkewa, la yurja bur'uhu, ma'ana ko da Ramadan ko ba Ramadan bai da lafiya, ba zai iya azumi ba. To wanda ya samu kanshi a wannan halin, abin da yake kanshi shine bayan ya bar duniya ya rasu, ba za a rama azumi ba, amma za a ciyar masa daidai kwanakin da ya sha. Yanayi na biyu shine ya kasance bai da ya yi rashin lafiya ko ya yi jinya, amma da ciwon da ake sa ran zai warke, da ciwon da ake sa zai warke, ake sa ran zai warke. To shi kuma yana da yanayi biyu: ya kasance ya samu damar da zai rama, ya warke din, sai ya zama na an samu sakaci ba a rama ba. To hukuncinsa shine danginsa ko makusantansa za su biya masa haƙƙin Allah da yake kanshi na azumi daidai kwanakin da ya sha. Idan kwanakin sun yawa, ba laifi ba ne. Idan misali ana bin shi azumi 20, to ba laifi ba ne mutum huɗu a danginsa sai su rarraba, wannan biyar, wannan biyar, wannan biyar, su azumci kwanakin da ake binsa. Ko kuma ya kasance hali na biyu akan yanayi na biyu, in kuna tare da ni, hali na biyu akan yanayi na biyu, ya kasance ba sakaci ya yi ba, amma cutar da ta kwantar da shi cuta ce da ake sa ran zai warke. To wannan in ya rasu, babu ciyarwa, babu ramawa, babu komai a kan shi. Mun fahimta? Babu ciyarwa, babu rama azumi, babu komai a kan shi. Dalili a nan saboda Allah Subhanahu wataala yana cewa, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Wanda ya kasance a cikin ku a halin rashin lafiya ko kuma a halin tafiya, fa afṭara, ma'ana sai ya sha azumi, to fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya rama daga wasu kwanaki. To ai shi bai ga wasu kwanakin ba, ballantana ya rama. Mun fahimta? Bai ga kwanakin ba, saboda haka babu komai a kan shi. Wani abu mai muhimmanci shine babu mamaki wata baiwar Allah ya kasance ta sha azumi saboda jini na wata da yake zuwa na al'ada, ya kasance kafin ta rama ajali ya zo. To yana da kyau danginta ko makusantansa su sani cewa idan ya kasance akwai an bar kwanakin da ya kamata a rama ba a rama ba, to tabbas wajibi ne a kansu su sauke mata wannan nauyin da yake kanta na haƙƙin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum salam. Allah gafarta malam, tambaya ta kamar haka: na kasance ina son aurar wata, in auri wata yarinya, tana so na, ina son ta, amma sai na ga 'yan uwa kamar ba sa son in aure ta.
Domin kawai Allah ya jarrabce ta da wasu abubuwa uku. Na farko, sata. To, na biyu, ƙarya. Na uku, ta taɓa yin cikin shege. Amma na roƙi mahaifiyata ta amince in aure ta, domin na yi hakan ne domin in canja mata. Kar ku yi masa tsaki, ga manufarsa. Yawwa, kar ku yi masa, kar ku birne shi bai gama mutuwa ba. Yawwa. Domin na yi hakan ne domin in canza mata rayuwa. To sai ku ce masha Allah, kamar yadda kuka yi tsaki daga halinta mara kyau zuwa mai kyau, domin idan muna hakan yana da kyau mu shiga rayuwar irin waɗannan domin su shiryu. Allah gafarta malam, zan iya auren mace mai irin waɗannan halayen domin ta zama uwar 'ya'yana? Kai. Wato, inda ya ɗaure ni da ya ce ta zama uwar 'ya'yana, nan ne ya sa mun full stop da yawa. Saboda ka san akwai lafazin da in an ƙara a magana zai sa ka hararo abin da baka hararo ba. Inda ya ce zan iya auren wannan, zan hararo ta a matsayin mata kawai. Amma da ya ce ta zama uwar 'ya'yana, to kaga ya shiga ɓangaren tarbiyya. A taƙaice, na so a ce mai wannan tambayar da zan haɗu da shi fuska da fuska, zan fi ba shi shawarwari masu ma'ana. Ƙila shawarar da zan faɗa a bayyane ta sha bamban da wacce zan faɗa ni da shi gaskiya. Din a nan a bayyane ba zan taɓa cewa ya je ya aure tan kai tsaye ba. Saboda fatawa ta a bainan jama'a daban da wanda za ka yi ma mutum, ƙila ka ga yanayin shi, ka tambaye shi, shi ma rayuwarsa da irin jajircewarsa a ɗabi'ance da himmarsa da zamansa namiji, duka waɗannan abubuwan la'akari ne kafin ka ce ma mutum ya je ya yi, din kada kuma ta narkar da shi. Ƙila ta ja ko? To, amma a taƙaice, manufarsa a nan manufa ce kyakkyawa. To, amma ba kowane mai manufa kyakkyawa ne ake ba shi damar ya kutsa yin abu ba. Sai ya samu wani immunity, sai ya samu kariya. Muna da yaƙini ko muna kyauta zaton in ya shiga zai je ya fito lafiya. Abu na biyu mai muhimmanci, a sami yaƙini da tabbaci daga wajen mai wannan aikin cewa ta tuba. A samu tubanta, ta tabbatar ta tuba ba din tana son za ta auri wannan ba. Ta tuba tsakaninta da Allah saboda Allah bai son waɗannan ayyukan, saboda suna fusata Allah subhanahu wataala irin waɗannan ayyuka. Yadda ko da ba ta aure shin ba, za ta ci gaba da zama wacce ta tuban, ba za ta koma ruwa ba. Amma abin da ya fi matsala, kaga abin da ya shafi ƙarya, ƙarya wata masifa ce da barinta in mutum ya bari ya saba tana da wahalan bari. Din a wajena, a yanda nake gani, ƙarya ta fi, sata ta fi sauƙin bari akan ƙarya. Sannan abin da ta yi na cikin shege, ta yi kyakkyawan tuba, Allah zai mata gafara, ba wani abu duka da abin da ya gabata ma. Amma dai ƙaryar ita kanta mataki ne bayan mataki ne kan mataki. Akwai ƙaryar da mai yin ta kai ka ce kawai a mafarki kuke rayuwa da shi kullum, ko mafarki albarka wajen ƙarya. To kaga irin wannan rayuwar zamantakewa da irinsu abu ne mai wahalar gaske. To amma dai saƙo a dunƙule, wannan manufar taka ta mai kyau ce, ka yi ƙoƙari, in zan baka shawara ta kai tsaye, ka kyautata rayuwarta, ka shiryar da ita da taimakon Allah, ka ba ta duk gudunmawar da za ka ba ta, sai ka bar ta ta ci gaba da rayuwa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara alkhairi tsakaninku bayan tubanta, Allah zai karkato da akalanta da akalar zuciyarka ku haɗu. Wannan ya fi natsuwa a kan tun a matakin farko Ka ce bari ka shiga da wannan niyyar, ƙila za ta canza abin da take yi ne bisa din tana da alaƙa da kai ko kuma abin da ta hango wanda yake tare da kai. Idan mai wannan tambaya yana jin mu, babu laifi in yayi azuma zai wannan auren, to ina masa addu'a ta fatan alkhairi, kuma ya same ni bayan karatu don akwai wasu 'yan bayanai da za a iya masa insha Allah. Wannan kuma ba yana nufin in ka ga wata da tana cikin wata matsala ta ɗabi'u ya kasance a ce ba za ka miƙa hannun taimako zuwa gare ta ba ko kuma ba za ka aure ta ba. A'a, idan ya kasance a cikin aurenta akwai gyara ta, akwai tsarkake rayuwarta da ɗabi'unta, to wannan jihadi ne, aikin alkhairi ne. Amma ya kasance kai kuma kana da guzurin haƙuri na abin da mutane za su iya faɗa a kan jiyanta da shekaran jiyanta, sannan kuma ka zama kai ma mai kau da kai ne akan abin da kai ma za ka hararo ka tuno na abin da ka san ta yi jiya da shekaran jiya. To in aka samu wannan natsuwar, to sai in ce udkhulu fi silmi kafa, a shiga lafiya, Allah ya sanya albarka. Allah subhanahu wataala ya ce الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. Jiya mun yi bayanai sosai akan wannan ayar, mun ambaci fa'idoji waɗanda suke da alaƙa ta kusa da alaƙa ta nesa da wannan aya mai albarka. A wanda fa'ida ta ƙarshe da ta rage ba mu ambata ba lokaci yayi, wacce take da alaƙa da wani ɓangare ma na wannan tambayar da mai tambayar nan yayi, abin da yake da alaƙa da aure. In za ku iya tunawa, mun ambaci cewa wannan ayar ba malaman tafsiri ba su taƙaita ta akan abin da ya shafi aure kaɗai ba. A'a, sun faɗaɗa maganar, suka tsallaka zuwa abin da ya shafi kalmomi na tsarki. To waɗanda ya kamata a miƙa musu ita ko a siffanta su da ita ko a faɗa musu ita su ne mutanen arziki, mutanen masu mutunci, masu karamci a cikin mutane. Akasin haka, ma'ana yasassun kalmomi, kalmomi na waɗanda ba su da kima, kalmomi na ƙazafi, kalmomi na sharri. To ko da ba wai ana baka damar cewa ka yi ba ne, amma waɗanda suka cancance su ko ahalin irin waɗannan kalmomin su ne waɗanda suka siffanta da irin waɗannan munanan ɗabi'u. So fa'idar mu wacce za ta zama tashiyar mu a yau ita ce, jiya mun ambaci muhimmancin idan mutum ya tashi zai yi aure ya nemi mata ta kirki, shi ma mace ta nemi mijin kirki. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Duk da wannan ayar asali Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta ne a babin tauhidi, amma abin da ta kunsa yana game wasu sassa da rassa na rayuwarmu. Duk lokacin da kake so kai shuka, shukar ta fitar da yabanya mai kyau, dole ne ka nemi iri mai kyau, dole ne ka shuka shi lokacin da ya kamata, dole ne ka nemi ƙasa mai kyau, dole ne ka sanya wannan ƙwayar a daidai zurfin da ya kamata, dole ne a samu tazara tsakanin wannan shukar da wancan shukar, dole ne a sa taki, dole ne a yi ban ruwa, dole ne a yi gewayen gona. Duka waɗannan kamar yadda muke yi a al'amuranmu na yau da kullum a kan gonakinmu, to haka wannan shukar da za ka yi, auren da za ka yi shuka ce, to tana buƙatar zaɓe mai kyau, tana buƙatar ka san inda za ka yi nema, ko kuma mace ta san wadda za ta ba shi dama ya neme ta ko ya aure ta. Mun ambaci cewa yana da matuƙar muhimmanci kada abubuwa na zahiri su zama su ne za su ruɗar. Akwai wasu kyawawan ɗabi'u da hali na nagarta da karamci, idan suka bayyana akan wani saurayi ko akan wani mutum ko akan wata mata, to wannan kai tsaye za ka ce wannan matar ta cancanci a aure ta, wannan mijin ya cancanta ya zama, ko wannan bawan Allah ya cancanta ya zama uban ‘ya'yana da nake sa ran in samu a wannan rayuwar. Magabata sun kasance Suna ba wannan ɓangaren muhimmanci. Duk lokacin da suka ga wani at-tayyib, ma'ana mutumin kirki managarci, suka hango alkhairi tare da shi, to ba sa ƙasa a gwiwa wajen fisgo shi cewa ya zo ya auri 'yarsu ko ya auri ƙanuwarsu ko ya auri wata wacce take da alaƙa da su. Wannan kuma kafin mu ci gaba, bari mu ɗan faɗi wata magana mai muhimmanci a nan. Sau da yawa wani lokaci muna wani kuskure mu maza. Idan aka nemo ka aka ce ka auri wata, idan aka ɗan samu akasi akan hanya sai ka ce wallahi dama nema na aka yi. Wannan kuskure ne. Ai da ka ce ka yadda, ai maganar neman ka aka yi ta mutu. Kuma abin da zai tabbatar maka da maganar ta mutu, ko neman ka aka yi, ai kai ne za ka zo ka nema, kuma gidansu za ka je a ɗaura auren, ba gidanku za a zo a ɗaura auren ba. Inda kai ne za ka yi komai sai a ce to ka bari gidanku za a zo, a gidanku ma za a ɗaura auren. To amma daga lokacin da ka ce eh ina so, na ji na karɓa, to magana neman ka aka yi ta mutu. Saboda ai da hankalinka da hangen nesan ka ka karɓa. Ba daidai ba ne. Kin san dama ni sawa aka yin aure aka za a'a, ba irin haka. Wannan shine jarhul mashaa'ir, ma'ana ƙona mamace abin da take ji a zuciyanta na ƙauna da soyayyar da take nuna ma wani, sai ya kasance ana tafasa mata zuciya, ana nuna cewa abin da take yi ba abin ayaba ba ne, ko kuma abin da ta yi ba abin a kimanta ba ne. Ina tuna Abdullahi bin Mubarak, ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, wanda a cikin karanta tarihinsa akwai darussa a rayuwa masu muhimmanci, akwai saita tunanin mutum. Abdullahi bin Mubarak yana daga cikin bayan Allah da idan ka karanta kissarsa ka gama, ko kana so ko baka so, in dai zuciyar akwai tsarki, sai ka samu canji a rayuwarka. Mahaifinsa Al-Mubarak kenan, bawan Allah ne wanda yana aikin gadi a wata gona, yana aikin gadi a wata gona ko lambu. Wata rana sai mai gonar ya shigo, sai ya ce da Allah ciro min apple ko rumman ko dai wani daga cikin 'ya'yan itatuwa. Ya ce ciro min, amma ka zaɓo mai zaki. Sai ya ciro ya miƙa masa. Da mai gonan ya ci sai ya ji ba zaki, sai ya ce da Allah nemo min wani mai zaki. Sai ya ƙara tsinko wani, sai ya ce gashi. Sai ya ƙara ci, ya ji ba zaki. Sai ya ce kai, yau shekarunka nawa a wannan gonar, amma har yanzu wai baka san yadda ake gane mai zaki da mara zaki ba? Ya ce wallahi ma dhuktu haqab, ce ban taɓa ɗanɗanawa. Sai ce me kake nufi? Irin ya ce faɗa a ƙara maimaitawa, sai ya tage me kake nufi, me zan ji, me kake cewa? Ya ce ai duk shekarun da na yi a wannan gonar baka taɓa bani dama in ɗanɗana ba, saboda haka ban taɓa ɗanɗanawa ba. A gona fa yake, kaga dai ba yadda za iska za ta kaɗa ma ya ai 'ya'yan itacen ya faɗo. Amma ya ce tun da ba nashi ba ne bai taɓa ɗanɗanawa ba, saboda haka wallahi shi bai san mai zaƙin wannan ko mara zaƙi ba. A taƙaice mai gonan nan da ya ji haka sai ya ce oh, sai wani lissafi ya ce to wannan shine mijin 'yata. Kaga yadda ake tunani, calculation kenan. In ka hango wani mai alkhairi sai kai sauri ka dafe. Ko dafewa za a ce ko wuf za a ce ko yadda suke cewa a zamanance. To a taƙaice bawan Allah nan sai ya aurar ma Al-Mubarak da ‘yarsa, wanda daga wannan auren ne aka samu Abdullahi bin Mubarak ɗin, wanda har sai da ta kai Sufiyanu Thauri yake cewa wallahi na yi burin da a ce rayuwa ta gaba ɗaya ta zama shekara ɗaya ta Abdullahi bin Mubarak. Amma ya ƙi yiwuwa, ko da ya ce kwanaki shekaru na gaba ɗaya su zama kwana 3 na Abdullahi bin Mubarak, saboda yadda yake ganinsa da daraja. Abdullahi bin Mubarak kenan. Rayuwarsa akwai darasi da yawa. Wata rana Harunar Rashid.
Ya shigo garinsu na Rakka, ya zo irin rangadin nan da ko kilisa na masu mulki. To sai Abdullahi bin Mubarak ya zo daga garin Khurasan. Da ya shigo sai aka ga ƙura ta murtike garin, ma'ana ƙura ta tashi. Lafiya? Ashe mutane ne suke bin Abdullahi bin Mubarak a guje saboda shehin malami ya shigo gari. Aka ce hatta taqatta'atin ni'al, hatta kalma mutane suka dinga tsinkewa suna barin takalma. Sai wata daga cikin bayan sarki Harunar Rashid sai ta leko daga ɗakin katako na alfarma da aka kafa musu, sai ta ce, me yake faruwa ne? Na ga ƙura ta tashi, ina jin sautin mutane. Sai aka yi cewa innahu ibnul Mubarak qadim, ai Ibnul Mubarak ne ya shigo gari. To ka san mata sai kai haƙuri da maganarsu. Sai ta kalli sarki mijinta ko kuma mai gidanta, sai ta ce inna hadha huwal mulk la mulkuka ya Harun. Wannan shine mulki ba mulkinka ba Harun. Ta ce wannan shine mulki. Me dalili? Sai ta yi ta'alili, ta faɗi hujja. Ta ce kai mulkinka ana tara maka mutane ne da ƙarfin 'yan sanda da cewa ku zo wane ya zo. Shi kuma wannan bai gayyaci kowa ba, kawai da ana jin cewa Ibn Mubarak ya shigo, kawai sai aka dinga a ambaliya ana shigowa saboda sanin mutunci na ilimi, saboda karrama masu ilimi. To a taƙaice kaga irin yadda wancan auren ya haifar da irin wannan mutum. Me dalili? Saboda an sanya auren ko an yi auren a in an ba da auren a inda ya kamata. Shi kuma wanda aka ba auren, baban Abdullahi bin Mubarak, bai kunyata tunanin wanda suka ba shi auren ba. So a taƙaice da aka inganta filin da za a yi shukar ko gonar da za a yi shuka, sai yabanya mai amfani ta fito. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu riƙa bin hanyoyin da suka kamata wajen nema ma kanmu mata na gari ko 'ya'yayenmu. Kuma jagora a wannan babin shine lizimtar addu'a, saboda Allah sai ya maka abin da baka sani ba ko kuma ya magance maka abin da baka tunano ba. Bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mini:
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Akwai wata ƙa'ida a ƙur'ani jama'a, duk lokacin da ka ji an ce ya ku waɗanda kuka yi imani, to abin da za a faɗa a gaba siffar masu imani ce. Mun fahimta? Duk sanda ka ji an ce ya ku waɗanda kuka yi imani, to duk abin da zai biyo baya, ko umarni ne ko hani, idan umarni aka ba su to siffantuwa da wannan siffar alama ce ta imani. Idan hani ne aka yi aka ce ya ku waɗanda kuka yi imani kar ku yi kaza, to ƙin yin kaza ɗin nan alama ce daga cikin alamun imani. Kamar misali ne a magana yanzu, kamar ka ce kana magana da mutum sai ka ce masa habawa ne kai fa namiji ne, habawa ne kai fa namiji ne, ko habawance ke fa mace ce. To ya danganta daga inda aka ambaci wannan kalmar ne. In ka ce habawa ne kai fa namiji ne, ashe wannan siffar ba ta yi kama da ɗabi'ar maza ba, me yasa za ka yi irin wannan abu? Habawance ke fa mace ce, abin da kike so ki yi nan bai kamaci a ce mace tana yin shi ba. Mun fahimta? To kamar haka ne, ya ayyuhal ladina amanu To kowa zai ji ai yana so ya shiga cikin sahun masu imani. To in ko kana so imanin ka ya zama na gaskiya, to ka yi abin da za a ce ɗin nan ko kuma ka bar abin da aka ce ka bari nan. Mun fahimta? La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Kar ku shiga wani gida ko wasu gidaje waɗanda ba gidanku ba. Hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini. Masu gidan sun ba ku izini, sun samu natsuwa da cewa ba cutar da su za ku yi ba, suka ce ku shigo. Sannan kuma wato sallimu ala ahliha, ku yi har sai kun yi sallama ga ma'abota gidan waɗanda suke zaune a cikin gida. Zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yin wannan, ma'ana ku nemi izini in za ku shiga gida, waɗanda suke cikin gidaje su samu natsuwa, su san cewa ba cutar da su za a yi ba. To wannan shine alkhairi gare ku in dai zukatanku shirye suke su karɓi wa'azi da tunatarwa daga Allah subhanahu wataala. In dai ku shirye kuke da ku karɓa, to ga shiryarwa daga Allah subhanahu wataala, ga nasiha daga Allah subhanahu wataala. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Wannan nakira fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yayi hani bayan ko ya ambaci hukunci bayan hani cewa kar ku yi kaza. Saboda haka duk wani gida na duniya ya shiga, amma za a zo a ji ƙaidi ko akwai yanayin da akwai wani halin da za a fitar da zai fita daga cikin lissafi a ayoyin da za su zo a gaba. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu. Lafazin hatta tasta'nisu yana da ma'anoni aƙalla guda uku bisa la'akari da asalin kalmar. Hatta tasta'nisu mina al-isti'nas, isti'nas daga uns, natsuwa. To kada ku kutsa gidan mutane har sai sun natsu da ku. Ya za a yi su natsu da ku? Sai kun nemi izini, sun san kun zo. To sai ya zamana abin da za su ji a cikin zuciyarsu ta sanadiyar aikinku ne aka gabatar. Asalin maganar ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'dhinu wa yasta'nisa Ahlul Baiti bikum, shine asalin maganar. Kar ku kutsa gida, kar ku shiga gidajen mutane har sai kun nemi izini. Neman izininku zai sa masu gidan su samu natsuwa. To sai aka goge neman izinin, sai aka tsayar da natsuwar da za su ji su masu gidan a mahalli ko a matsayin neman izinin. Dalili shine ba yadda za a yi su samu natsuwar ai sai sun san kun zo, bayan da za a yi su san kun zo sai kun nemi izini. Mun fahimta? Ma'ana ta biyu, ya zamana mina a kalmar ta zama minal ins, hatta tasta'nisu, har sai kun san cewa akwai mutane. Kar ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun san akwai mutane. To ya za a yi ku san akwai mutane? Sai kun yi sallama sun ansa. Mun fahimta? La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, har sai kun yi sallama, ku yi ma mutanen gidan sallama. Wace irin sallama za ku yi? Ita ce ku ce assalamu alaikum ko salamun alaikum. Ko assalamu alaikum shine lafazi daga cikin lafazan da suka inganta daga manzon rahama sallama na sallama. Daga nan sai ka ƙara da cewa in shigo. Ba yadda ake yi ba, ana sallama ana bankaɗa labule, da sallamar da shigan duk tare. To ai yanzu baka nemi izinin ba. Kuma a nan abubuwa ne guda biyu, shi yasa Allah ya ce hatta tasta'nisu wa tusallimu, bai ce hatta tusallimu ba. Inda sallamar aka ce to sai ka kutsan ka kutsa tare da sallama. Amma yanzu za ka nemi izini ne, sai in aka ce ka shigo misali, to kaga daga nan sai ka shigo.
Tare da sai ka yi sallama, ko kuma ya kasance sallamar ita za ta gabata farko. Assalamu alaikum, ka yi sallama, aka ce wa alaikum assalam, sai ka ce to in shigo, neman izinin kenan, sai a ce ka shigo, sai ka shiga. Hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Jama'a, wannan ayar da ayoyin da suke gaba suna nuna mana yadda shari'ar Musulunci bata bar komai a rayuwarmu ba. Yanzu an shigo cikin gidanka ne, ana ƙoƙarin kare martabarka. Dalili shine ai gida da aka tayar da garu da katanga aka yi ƙofa, ana nufin akwai wani sirri ne a cikinsa da ba a so kowa ya gani sai wanda aka yadda. To wanda zai fado ya kutso ba tare da an ce ya shigo ba, kamar ya ce ka cire ƙofa, ka cire labule, ka cire katanga a gidanka kenan, ba su da amfani. To sai shari'a sai ta buɗe mana babu adabul istizan, ahkamul mu'amala al'ailiyya, hukunce-hukunce na zamantakewa a cikin families ɗinmu, shiga gidan wane da shiga gidan wane, da abubuwan da ke da alaƙa da tarbiyya da ladubba na wannan babu. Kaga wannan ke ƙara tabbatar maka da cewa lallai wannan surar ta cancanci sunanta na Suratul Nur. Gashi haskenta ya shigo, ya saɗaɗo, ya kutsa cikin gidajenmu. To ya muke mu'amalantar juna a wajen shiga gidajenmu? Muna bin hasken waɗannan ayoyin ko ba ma bi? Idan muna bi, to alhamdulillah, abu ya yi daidai. Idan ba ma bi, sai mu gyara, ga dai umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Sallamar da mutum zai yi, zai iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, zai iya cewa salamun alaikum, amma ba a sallama da alaikas salam. Ba a sallama da alaikas salam, kuskure ne. Amma kai za ka iya ansawa da wa alaikas salam, saboda wawun ɗin tana bambance hukunci a larabce. Darasin na da tsawo, ban so mu kutsa, amma dai kuskure ne wani ya ce alaikas salam ko alaikumus, ya ce alaikumus salam. Sai dai a ansawar za a iya cewa wa alaikumus salam, wa alaikas salam. Sannan ba laifi ba ne in an yi sallama yadda muke yi a al'adance, a ce salamu alaikum, salamu alaikum, saboda asali a wannan babin a larabce akwai al-mudaf ilaihi al-mahdhuf ne, akwai amana kalmar da aka shafe. Asali salamullahi alaikum ne, sai aka share sunan Allah, sai aka ce salamu alaikum. So za a iya yanda ake faɗa a al'adance salamu alaikum ba assalamu alaikum ba, shi ma ba laifi ba ne. Lafuzza da ake amfani da su a gargajiyance, gafaran kudai, menene, kaga duka waɗannan lafuzza ne waɗanda ba su da asali. Kuma a jahiliya ma abin da suka kasance suna faɗa kenan, sai su ce in za su shigo inda safe ne, huyyitum sabahan, barkanku da safiya, da haka suke kutsowa, ko huyyitum masa'an, barkanku da yammaci da almuru. To Musulunci sai ya zo mana da shiryarwa, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sai Allah ya shiryar da mu zuwa abin da yake mai haske, mai daɗi. Sallamar ma da bawan Allah zai maka, dan uwanka wanda zai zo gidanka, sallamar ma tana samar maka da aminci, assalamu alaikum. Kuma amincin nan, aminci na asali, ina ne maɓuɓɓugarsa? Daga Allah subhanahu wataala. To a ƙarƙashin sallaman nan, kamar mai sallaman yana cewa ni ɗin nan bawa ne na assalam, bawan Allah ne wanda shine amincin duniya, to kuma shi ya umarce ni in yi wannan sallaman, so ka amintu, kar kai tunanin zan cutar da kai. Kaga ai tana da ma'ana. Yana daga cikin kurakuran da ake yi, idan mutum ya kutso ɗin bai yi sallama ba, to sai ya zama na an ƙyale shi, a koyar da shi, a ce wane ka shigo ba kai sallama ba. Mun fahimta? Ko kuma wata hanya ta hikima da ake yanzu, da mutum ya faɗo sai kawai kai ka ce wa alaikumus salam, shi ya san bai yi sallama ba. Da ya faɗo bai sallama ba, kawai sai ka ce wa alaikumus salam. To ai zai san bai yi sallama ba, ya aka sai ka ce oh, ai haƙuri, salamu alaikum.
Wannan abu ne mai muhimmanci, shi yasa ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi ya ce afshu salam, ku yada sallama. Ya kasance muna yada sallama, lafazi ko suna na assalam, kowa ya riƙa cewa amincin Allah ya tabbata a gare ka, ba zan cutar da kai ba. Ka riƙa faɗan wannan har cikin zuciyarka ba a lafazi ba. In mun fahimci wannan jama'a, za mu gane cewa ashe kowane lafazin da shari'a ta koyar da mu akwai wasu darussa, akwai sirrori a ƙarƙashinsa. Sai dai matsalar mu muna ciro lafazan ne kawai mai amfani da su, mu manta da saƙonnin da suke ɗauke da su. To kar ka ɗauke kazan kai gaba, a'a, ƙwayayen na ƙasa suna da muhimmanci. Din in ka bar ƙwayaye to gobe ba za a samu kajin ba. Mun fahimci Hausar da ko? Yawwa. Ma'ana a ƙarƙashin lafuzza na shari'a akwai darussa. To kar ka ɗauki lafazin ka manta da manyan darussan, mu amfani da darussan, su ne hasken, su ne suke ɗauke da saƙonni na musamman. Allah subhanahu wa ta'ala ya koya ma manzan rahama sallama wannan ladabin na sallama. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma. Haka Allah ya ce da manzansa, idan masu imani suka zo maka to ka ce salamun alaikum. Manzan rahama sallallahu alaihi wasallam aka ce da shi haka. To kaga idan kana so ka kai karatu daga makarantar manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, sai kai koyi da wannan darussa daga makarantansa, ka ɗabbaka wannan sunnar. Kuma duk sanda za ka yi sallama ka riƙa tuno cewa umarnin Allah ne, kana yin aikin lada ne, sai a riƙa rubuta maka lada. Kar ka riƙa yin sallama kawai wai a al'adance an saba. Babu mamaki ta sanadiyyar yawan sallamanka da kyakkyawan nufin ka sanda kake sallama ya zama shine sanadiyyar shiganka aljanna. Saboda me? Saboda ka bi umarnin Allah, kuma da bin umarnin Allah ne ake samun aljanna. To kuma a wajen bin umarnin Allah babu ƙaramin abu. A'a, zuciyarka ita take mai da abu ƙarami ko kuma ta mai da shi babba, daidai gwargwadon imaninka, daidai gwargwadon miƙa wuyarka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Fa in lam tajidu fiha.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. والله بما تعملون عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum. Wato ayoyin Qur'ani jama'a, kana karanta su kana ƙara samun yaƙini cewa daga Allah suke. Saboda kullum ana baka hukunci, ana baka mafita, in kaza bai yiwu ba to ga kaza, saboda an san zaka iya samun kanka a yanayi na kaza. Yanzu an ce kar ka shiga gidan da ba gidanka ba har sai kai sallama. To fa in lam tajidu fiha ahadan, idan kai sallamar kuma baka samu kowa fa ya za ka yi? To sai Allah ya ce fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum. Dun babu mamaki wani ya ce ai na yi sallama ban ji kowa ba saboda haka na shiga. A'a, fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum. Kar ku shiga har sai an muku izini. Yanzu izinin daga ina zai zo? Daga waje zai zo, ba daga cikin gidan ba. Me dalilin, mecece hikima da ta sa aka ce ko da ba kowa a cikin gidan kar ka shiga sai da izininsa? Dalili wallahu alam. A matakin farko kafin mu ansa, idan aka ce wani yana cikin gidan sai aka ce kar ka shiga sai ka nemi izini, ai kowa zai iya hararo dalili. Kila yana wani yanayin da bai so a gan shi, ko ya yi wata shiga shigarsa ta gida, kar ku takura shi, ya ɗan sa 'yan ƙananan kayan shi, to ka faɗo, a Allah gafarta malam, kuma ka gan shi a haka misali gidan shi ne, to laifinka ne da ka kutso. A gidansa yana da 'yanci da hurumin ya shigar da yake so. To kila a ce dalilin da yasa aka ce a nemi izini a can, din kada ka auka masa ka gan shi a yanayin da bai so. To yanzu ba kowa a gidan, ya Allah mecece hikima ta ba kowa a gidan kuma a ce sai da izini? Sirrin wallahu alam.
Shine duk ɗan adam a inda yake rayuwa yana da wani sirrin da bai zai so kowa ya gani ba, ko da baya wajen. Kila ya fita gidan shi kwatsam, ya bar underwear ɗinsa, ya bar rigunansa kala kaca-kaca, ya bar, ba zai so ka zo ka gani ba. Mun fahimci sirrin? Kai kuma yanzu ka auko ka fada baya nan, ka shiga ɗakin, ka ga wandon shi a can, ka ga kaza a can, ka keta alfarmarsa. To wannan hurumin mumini ne, Allah bai so a keta hurumin mumini. Yanzu dan girman Allah, idan kayan jikinka suna da wannan alfarmar, to ina ga mai jiki mai kayan? Mun gane? Idan kayan mumini suna da alfarmar da ba za a so ka gansu a watsa ba, to ina ga mutuncin shi kuma mai kaya? Kun ga yadda shari'a take bi wajen kare mutuncinmu. Dama daga cikin manya-manyan manufofin shari'a, siyanatul a'rad, kiyaye mutuncin mutane. To mutuncin nan ba wai akan magana da zaka faɗa ba, wani abu ma da bai so ya gani a gani. Wani a ɗabi'arsa shi abin da yake jini a ga inda yake kwanciya. Me dalili? Wallahi haka yake, bai so a ga inda yake kwanciya. Ko ni da haka nake gaskiya. Wallahi ban san me dalili ba, amma kawai in aka ga inda nake kwanciya sai in ji na takura. Haka nan ba wata hujja. To kaga kowa da yadda yake a rayuwa, kowa da yadda yake. Amma kila daga baya sai ka zo ka ga ashe ba haka ba ne misali. To wani kila har ya mutu hakan yake misali. To kaga a kiyaye mutuncin mutane. Kila wani ba kazami ba ne, mai kula ne, mai tsafta ne, amma yau ya fita cikin hanzari, kai kuma sai ka shiga gidan shi ba tare da izini ba, kai kuma tun daga ranar baka ƙara dawowa ba. Me zai ɗarsu a kwakwalwarsa yanzu? Ai wani kazami ne. Har abada sai ka daga ganin shi, ai na shiga gidan shi, ina ai duk wannan gayin da kuke gani a zahiri a waje ne kawai, amma a gidan sai a hankali. Kuma ƙila ran da ka je ne aka samu akasi. To sai ka riƙa masa wani kallo kallo, gani gani, kana masa kallon uku ahu, kana zubarwa. To shari'a ba ta son wannan. To shi yasa aka ce fa in lam tajidu fiha ahadan, ko da ba ku samu wani a gidan ba, fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, kar ku shiga dai har sai an muku izini. Babu mamaki akwai wata hikima ba wannan ba. Hikimar ita ce, babu mamaki ka shiga ba tare da an maka izini ba, wani ya zo ya shiga ba tare da an masa izini ba, sai ya je ya ɗauki wani abu a gida. Kai kuma yanzu ka shiga, waye ya shiga kana ciki, sai ka zama mawdi'ut tuhuma, kana daga cikin waɗanda za a tuhuma. Kai kuma barrantacce ne, kubutacce, ba kai komai ba, amma waye ce ka shiga? To kaga ashe yanzu mutuncinka ake so a kare, kar ka kai kanka inda za a tuhume ka. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum. Sai Allah ya ce wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Yanzu kayi sallama an amsa, akwai mutum a ciki kenan. Waye? Muhammad ne. Muhammad daga ina? Daga waje kaza. Wallahi yi haƙuri, ba zan iya ganin ka ba yanzu. Allah ya ce farji'u huwa azka lakum. Da lafazin Qur'ani. A'a, kayi sallama baka samu kowa ba, sai ka buga waya, ina so in shiga. A'a, kar ka yi haƙuri, kar ka shiga. Ni ne ɗin fa ne. A'a, kar ka shiga. Duka hali guda biyu. Yanzu wannan jama'a muna amfani da wannan ladabtarwar ta Ƙur'ani a rayuwarmu. Yanzu idan na zo wajenka na ce maka wane ne, ka leƙo fa ka ganni, dan Allah ka yi haƙuri ba zan iya ganin ka ba, ashe ba ka yi mun laifi ba, saboda kowa yana da uzurinsa. Amma ka duba wane, in tashi har ƙofar gidansa in je, amma ka kalli abin da yawa. Shi yasa malamai suke cewa kuskure ne ma ka tsaya a gefen gida kai ta jiransa, saboda akwai razani da sa damuwa da mutum ya fito ya ga jama'a sun taru. Son an ce baya nan ka tafi, farji'u, Allah bai ce fantaziru ba, kuma lafazin fantazirun ai akwai shi a larabci. Ba kar ka ce to zuwa nan awa ɗaya ba komi bari in jira, a'a, ka tafi. Saboda shi kuma in yana tuno ana jiran shi zaka takura masa. Mutane suna da uzurrukansu, iyalansu suna bukatansu, kowa yana da hidimarsa ta rayuwa. Lokacin da yanzu ka taso ka zo gidan wane, kai fa ka koshi da bacci ne ka natsu, kila shi yanzu zai baccin. Wa ya ce maka lokacin baccin kowa ɗaya ne da na kowa?
Ƙila ƙarfe 11 safiya kai kana ganin komai ya ji, kowa ya gama bacci, yanzu wani yake so ya bacci din bai bacci jiya ba, yana da uzuri. Wannan mu tsallako da shi a zamanance, babun waya ta yanzu. Kaga za ka iya kiran mutum, ashe ba dole ba ne in ya ga kira ya ɗauka, saboda ƙila yana da wani uzuri. Kai kuma in ba a ɗauka ba, kar ka ɗauka cewa ba a yi maka, ba a kyautata maka ba ne, saboda uzurin da yake ciki ba ka sani ba. Ƙila sanda kake mai wannan wayar ba a ɗauka ba, ƙila wayar ta faɗi ba ta hannun shi. Baya yi, baya faruwa, yana faruwa. Amma ba wai ina nufin aitan mutum wayan bai ɗau ba, wannan nake nufi ba, amma mu buɗe babun uzuri a rayuwa. Sanda za ka kira wani, shi yanzu ya kwanta bacci, kai kuma ka sha baccinka ka goshi. To wannan zai kai mu zuwa ga irin wayar da za a kira wani so 10, so 15, kamar za a faɗa masa mutuwa, sai ka ɗauka wallahi na kira ne in gaishe ka. Ka gani? So kaga duk wannan yana cin karo da tarbiyya ta Ƙur'ani da Allah ya mana. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Kaga a nan a ce maka ka tafi shine in ka kira mutum sai ya ce "I will call you back", misali, zan kira ka daga baya. To kaga ya ce farji'u kenan. To sai kai haƙuri ka kaddara uzurinsa, ka ɗaga masa kafa. Farji'u huwa azka lakum. Anan azka ba ana nufin af'alu tafdil ba ne. Shi yasa malaman Qur'ani suke ce ma wannan kalmar matmusul mufadala, mana an shafa fifiko, ba ana nufin in kuka yi haka yafi ba ne, a'a, asali dama shine daidai din. Wannan shine tsarki gare ku, shine yafi natsuwa, shine yafi kawo jituwa a tsakaninku. Saboda lokacin da kowa ya yadda ya ba kowa uzuri, kowa ya yadda da hurumin wane, kowa ya yadda da alfarmar wane, kowa ya yadda da cewa ba zan kutsa gidan wane ba, kowa yadda yana da limitation, yana da iyaka, shikenan rayuwa sai ta yi daɗi. Farji'u huwa azka lakum. Ashe rashin wannan, da in muka fahimci wannan ayar, rashin ɗabbaka wannan abun a rayuwa yana kawo mana matsala, yana kawo mana rashin jituwa, yana kawo munana zato, yana kawo taɓarɓarewar alaƙa. Wata rana Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais, ya zo wajen Al-Khalifatul Rashid Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya sallama har so uku. Sai ya sallama, sai ya ji ba ansa ba, sai ya tafi. Umar bin al-Khattab daga baya, lokacin yana cikin wani uzuri, sai ya fito, sai ya ce ka anni sami'tu sauta Abdullahi bin Qais, kamar ɗazu na ji muryar Abdullahi bin Qais. Sai suka ce eh, ya zo ya tafi. Sai ya ce a je a kira shi. Da ya zo sai ya ce ka yi sallama ka tafi. Sai ya ce eh, saboda manzo Allah sallam ya koyar da mu cewa idan kuka yi sallama sau uku ba a ansa ba ko ba muku izini ba, ku tafi. Sai Umar ya ce eh, tunda ka kawo hadisi, to ka tabbatar mana, ka samo mana shaidar da zai maka shaida cewa lallai ka ji daga manzo Allah sallama a wannan hadisi ko kuma wannan taujihi. Aka samu ɗaya daga cikin sahabbai ya yi masa shaida. Daga nan Umar ya karɓi hadisin hannu bibbiyu, har yake cewa lokacin da ake faɗan irin wasu daga cikin waɗannan hadisan, la'alla hidindimu na yau da kullum da kasuwanci sun shagaltar da mu, ba mu ji wannan hadisin ba. Sai ya karɓa. Kaga wannan yake koyar da kai ko yake tabbatar maka yadda sahabban manzan Allah sallama suka haskaku da hasken waɗannan ayoyin, kuma suka ɗabbaka koyarwar manzan rahama sallallahu alaihi wasallam a rayuwa, da yadda shi kuma Umar Ibn al-Khattab yake miƙa wuya da zarar ya ji an ce ga abu ya inganta daga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai mu ɗabbaka irin waɗannan abubuwan a rayuwarmu, ladibba da darussa da muke samu kullum a karatuttuka, sai mu riƙa ƙoƙarin muna ciro su daga duniyar ilimi ko fahimta zuwa duniyar aiki. Idan muka yi haka, babu shakka za mu samu alkhairi, za mu samu taimako daga Allah, za mu samu waraka daga cututtuka na rayuwa da yake tsakaninmu, ko kuma rashin jituwa, ko kuma Yawan sake-sake na zace-zace da munar zato tsakanin mutane, duk sai ka ga wannan ya kau, an samu al'umma mai tsaftatacciyar zuciya, mai majuna uzuri, wacce za ta dunkule ta zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, manufarta ɗaya, kuma inda ta sa gaba manufarta ko alƙiblarta ɗaya, wanda da irin wannan tafiyar ne ake samun dacewa, ake samun nasara a rayuwa. Saboda yanayin lokaci bari mu tsaya a nan mu dasa aya, amma babu laifi tun da muna da Dr. Magaji ya ziyarce mu, ya ɗan mana kalma ɗaya ko biyu ta minti ɗaya, don ya samu lada, mu ma mu samu lada. Mun samu lada in muka ba shi dama ya faɗa mana alkhairi, shi kuma ya samu lada ya faɗa alkhairi. Na'am. Masha Allah. Bismillah. Bismillah. Okay, to, masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa mai girma gwamna da sauran manyan baƙi da suka halarci wannan majalisi mai albarka fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lada, ya kuma ba su ikon halartar gurare irin waɗannan, waɗanda za su riƙa jin kalmomi waɗanda za su amfane su duniyarsu da lahirarsu da sauran kuma al'umma baki ɗaya. Kuma muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa huwacewarsa da kuma yassarewarsa da ya ba wannan markazi waɗanda suke kula da shi, wanda a cikin wannan wata mai alfarma, watan Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Malam Jamil, Dr. Muhammad Jamil, ya zanto shi ne mai gabatar da tafsiri. Za ku riƙa jin tafsiri wanda yake na abin da muke cewa mu mutakhassisun. Ana al-mutakhassis shine wanda yake dama field ɗinsa Ƙur'ani ne. Da shi abin da ya karanta a jami'ar Musulunci shine digirinsa guda uku, dukkansu akan Alƙur'ani ne. So kun ga ba mamaki, ba mamaki idan kun ji yadda ake zaƙulo, ake sassakaɓo wasu wato abubuwa waɗanda suke da alaƙa da sirrace-sirrace na Alƙur'ani mai girma. ‘Yan uwa, tabbas halartar irin waɗannan guraren akwai alkhairi, akwai kuma albarka mai girman gaske. Ya isa albarka kaɗai hadisin Abi Huraira a gurin al'imamu Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yaqra'una al-Qur'an wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa haffatuhum al-mala'ika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man indah." Waɗannan abubuwan dan ka tsaya ka kalla a Facebook, ka tsaya ka kalla, eh, za ka ƙaru, amma fa ba lallai ba ne ka same su. Ashe kenan Musulunci da yasa aka yi masallatai, aka yi gurin tattaruwa, aka yi gurin haɗuwa don yin ibada, zuwan kaɗai shi kan shi wato wata manufa ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala a kanta. Abinda hadisin yake faɗa cikin harshen Hausa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu yadda za a yi a ce wasu mutane sun zo sun haɗu kamar yadda muka haɗu ɗin nan, sun tattaru a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Ɗaki daga cikin ɗakunan Allah kai tsaye ba abin da za ka fassara shi da shi sai masallaci. To idan bai zama masallaci ba, duk gurin da ya ɗauki wannan sifar ta tattaruwa a karanta littafin Allah ko a tunatar da juna zai shiga ciki. Kuma kar ku manta, akwai hadisin da har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ahabbul biladi ila Allah masajiduha." Duk gaba ɗaya kakaf ɗin Yola, inda Allah ya fi so shine masallatai. Kakaf ɗin Jimeta da Adamawa da ina ne, in dai aka ce maka ina ne aka yi maka kacici kacici, ka ce faɗi mu ji, ina ne Allah ya fi ƙauna a cikin Jimeta, ka ce masallatai, ka ci. In haji ake bayarwa, ka ci kujerar haji. In ma me ake bayarwa, ko ma me ka ci, haka manzon Allah ya ce. Sai manzon Allah ya ce: "Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha." In ko kana neman gurin da a cikin gari Allah ya fi tsana, Baya son shi su ne kasuwanni. Ku comparing ku gani tsakanin masallaci da kasuwa. Ina fatan mun gane. To manzon Allah ya ce idan mutane suka zo suka haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah me suke yi? Sai Allah manzon Allah ya ce yaqra'una alquran. Kawai mujarradin su zauna waɗannan alƙur'anan da wani ya sayo ya zo ya ajiye don ya samu lada, ku kuma ku zo ku ɗauka, kowa ya ɗauki nashi yana karantawa. Kuna karantawa a ɗaiɗaikunku ko kuma kuna yin taƙara a junanku a bisa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Sayyidina Jibril. Ai mun ji a cikin hadisi cewa idan Ramadan ya shigo, kullum ta Allah sai Sayyidina Jibril ya sauko. In ya sauko ya zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana zuwa ne suna karanta Qur'ani. Mai riwayar hadisin ya ce lokacin da ya zanto shekarar ƙarshe da manzon Allah zai bar duniya, Jibril sau biyu yake zuwa, zai zo da safe, zai zo da yamma, kuma karatun Qur'ani suke. Sai malamai suka ce saboda me? Saboda ana son duk lokacin da mutum rayuwar shi take kusantar lahira ya zama kuma ya riɓanya aikin alherinsa. Ina fatan mun gane. To ka zauna a masallaci, ku zauna ku taru a cikin masallaci kuna karanta Alƙur'ani, wa yatadarasunahu fi ma bainahum, suna tuntuntuni na Alƙur'ani a tsakaninsu, kamar wannan zaman da muka yi. Zama ne na ana karanto ayoyin Alƙur'ani, ana fito da sirrukan Ƙur'ani, ana faɗan abin da Alƙur'ani yake umarta al'umma Alƙur'ani. Don me? Don fa'idar ta dawo kansu duniya da lahira. Yanzu ku ji ayoyin da muka ji na zamantakewa. Shi yasa Alƙur'ani ya dace da kowanne gari, ya dace da kowanne lokaci, ya dace da kowanne zamani. Tare da cewa tsakaninmu da sauka Alƙur'ani yau muna shekara 1450 da wani abu. Amma ku duba mu'jizar shi, yanzu ana karanta maka ji kake kamar yanzu yana magance wasu ƙadaya ijtima'iyya, wasu social problems da muke fama da su. Gashi Qur'ani yanzu yana tackling ɗinsu, yana magance mana su. To daga cikin fa'ida kenan, yatadarasunahu fi ma bainahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai abu huɗu ya same su. Duk bayan fa'idar da za ku samu ta jiki da lafiya da zuciya, manzon Allah ya ce to kuma abu huɗu zai same su. Illa nazalat alaihim sakina, sai ka samu natsuwa ta baibaye su ji manzon Allah. Yanzu ku duba ku gani, ya za ka kwatanta yanzu zaman da muke a nan da natsuwar gurin da kasuwa? Ya za ka kwatanta natsuwar gurin da zaman da muke a nan da kuma ina da club? Akwai kwatance? To manzon Allah ya ce illa nazalat alaihim sakina. Kun ga kenan yanzu fa kuna sa wa sahabbai kai a wannan ɓangaren. Saboda me? Allah madaukakin sarki ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim. Lokacin da suka yi manzon Allah caffa a gindin bishiya, daga cikin abin da Allah ya yi musu tagomashi da shi shine ya saukan musu da nutsuwa. To la'alla wani zai ce ya Allah, ina ma ina cikin sahabbai. To zo masallaci, irin wannan abin da suka samu kai ma za ka same shi. Manzon Allah ya ce illa nazalat alaihim sakina. Sai manzon Allah ya ce me? Wa ghashiyatuhumur rahma. Subhanallah. Sannan kuma rahama za ta zo ta lulluɓe su. Sannan wa haffatuhumul mala'ika. Sannan kuna ganin kangaye sun kewaye mu ko? To manzon Allah ya ce mala'iku kuma suna nan a bayan kangayen su kuma a kewaye da gurin. Yanzu hakan nan halin da ake ciki suna nan, kar ka ɗauka ba su, kai ne baka ganin su, amma suna nan, sun yi attending kuma sun ɗauki attendance. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan abin da ya fi komai, wata rana Sayyidatina Khadija, manzon Allah Jibril ya zo mai, sai ga Sayyidatina Khadija ta zo. Wato musulunci ubansu ne jama'a. Kun ga Sayyidatina Khadija uwar ɗakin manzon Allah ce, ta zo ta aure shi, ta fi shi shekaru, amma da aka shigo babin shari'a ta aure shi. Sai Jibril ya ce ga ta nan ta zo za ta kawo maka abinci ko wani abin sha. Ma'ana ku duba wa'incan falalolin nata bai hana ta hidimta wa mai manzon Allah a matsayin mijinta ba. Sai ci to ga ta nan ta zo za ta kawo maka abinci, idan ta zo ka ce Allah yana yi mata sallama.
Ina kyauta zaton Ubayyu bin Ka'ab, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi, sai ya ce, "Ka karanta mun Qur'ani in ji Allah." Sai ya ce, "Ni din?" Sai ya ce, "Kai din ba." Sai ya ce, "Ni ya ma'aikin Allah?" Ya ce, "Kai din ba." Sai ya ce, "Allah ne ya ambaci sunana ya ce ka je guri na in karanta maka Qur'ani?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Sai ya fashe, saboda ba ƙaramar daraja ba ce. To manzon Allah ya ce daga cikin abin da za ka samu, wa zakarahumullahu fi man indahu, dukkan ku kowa, dukkan mu gaba ɗaya, ba wanda Allah ba zai ambaci sunan shi ba a fadarsa mai alfarma. So aƙalla ko don wannan darajar, ko zuwa za ka yi kai bacci kai gyangyaɗi, ina kyautata zaton cewa irin waɗannan gurare da ake faɗan alkhairi, ake suka tattarar da alkhairi, su a karan kansu alkhairi ne, abin da ake koya wa mutane alkhairi ne, sannan ladaddakin da mutum zai samu, sannan wa bi kulli khutwatin tamshiha ila almasjidi sadaqa. Ka fito daga gidanka, duk takun da kai, manzon Allah ya ce taku ɗaya lada ne har ka iso masallacin. Ko da motar ka ka taho, ana counting din me yanzu ba ga waya ba an yi ta yanzu, in ka ga dama ka sa ta duk yawon da za ka yi a cikin Jimeta sai ta yi maka counting din takun da kai. To duk takun da kai ka zo, lada za ka samu. Uwa uba kuma a gaya maka abin da zai zama maka alkhairi a duniyarka da lahirarka. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mana. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya yadda da mu, ya yadda da dukkan abubuwan da muke yi. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Allah ya sanya albarka a rayuwarmu. Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasashenmu, a yankunanmu, a gidajenmu. ‘Ya'yanmu Allah ya musu albarka. Allah kada ya nuna mana asha da abin ƙi a cikinsu. Allah ya kare mu, kada ya nuna mana ɓatacce ko ɗan bid'a a cikinsu. Allah ya karɓi rayuwarmu muna masu imani. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na godiya, wassalamu alaikum.
Alaikum salam. To ai ka rufe majalisi tun daga shi an samu addu'o'i. Amma dai babban sako a nan, 'yan uwa, mu fahimci muhimmancin jin alkhairi daga bakuna daban-daban. Yana ƙara ƙarfafa maka gwiwa, yana ƙara nuna maka cewa a fagen ilimi baka cewa yanzu ka ƙoshi ko ka kai wani waje, ka ƙara harbawa, ka kutsa. Ga masu ilimin, ga masu baiwa, ga masu alkhairi shirye suke su bayar. To kar ka ƙasa a gwiwa. Idan irin wannan falalar an ambace ta, kaga yanzu duk ba a magana akan wai ma me za a faɗa maka tukuna. Kuma karamci na Allah da rahamarsa da tausayinsa sun fi gaban a ce a yi alkawari a saba. Ba wai alkawarin ba ma, yanzu malam Dakta yanzu yana faɗan cewa wani ya zo ya yi bacci. To a cikin wanda zai zo ya yi bacci bai san ma me aka yi ba, mala'iku sai sun tashi rubuta, ana filing, ana recording. Ce, "Ya Allah, wancan fa bacci yayi." A humul qawmu la yashqa bihim jalis. A'a, ai shi wannan da yayi baccin, to ai waɗannan da suke da yawa suka natsu suka saurara, ai bayan Allah ne. To mutuncinsu a wajen Allah da alfarmarsu ai ta kai a ɗaga ma wancan kafa. Haba bawan Allah, so wani me kake jira? So shi yasa mu yi amfani da dama, mu dage, mu ci ribar rayuwarmu. Wannan ita ce rayuwa mai gardi, mai ɗanɗano, mai komai ma. So kuma in kana so ka ji akasin haka, to ka tambayi wanda yake tafiya akan akasin wannan hanyar, tunda kai ba a cikinta kake ba, so ba za ka taɓa ganewa ba. Kai yanzu kana cikin wata ni'ima ce, ba za ka gane ba. To wanda zai ji wannan ɗacin shine wani, shi kuma ba zai iya expressing ya bayanin me yake ciki na azaba ba. Saboda haka alhamdulillah akan wannan ni'imar da Allah ya mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raya mu akan wannan tafarki, ya karɓe mu akan wannan tafarki. In ya tashi karɓar rayuwarmu, ya karɓe mu a hali mafi kyau. Dakta, mun gode sosai da wannan ziyara da kuma waɗannan nasihohi waɗanda ba za su gushe ba, suna ƙararrawarsu tana maimaituwa a kunnuwan masu sauraro da yardar Allah. Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a jannar Firdausi. Allah ya ƙara mana ƙaunar juna don neman yardarsa, ya bayyana albarkar wannan littafi a cikin rayuwarmu da 'ya'yayenmu da zuri'armu gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.